في وصف المنافقين: يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. ومنها استصغار المحرمات والتهاون بها. يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه، وإن الفاجر يرى ذنوبه كذباب مر على أنفه فقال به هكذا. ومنها إلف المعصية ومحبتها والمجاهرة بها، فهذا أكبر دليل على الغفلة ونسيان الله وعقابه. فهذه علامات الغفلة التي لا يكاد ينجو منها أحد، فمستقل ومستكثر. وإن للغفلة أسبابا توقع العبد فيها، فمن أسبابها الجهل بالله تعالى وبأسمائه وصفاته وأفعاله وبدينه، لأن العلم بالله لو رسخ في القلب أدرك العبد قدرة الله وعزمته. ثانيا، حب الدنيا والانشغال بالتكاثر في الأموال والأولاد، ولقد صرح الله بذلك في قوله فقال: ألهاكم التكاثر. وكما قيل: إن حب الدنيا رأس كل خطيئة، والغفلة هي ثمرة حب الدنيا. ومن أسباب الغفلة الغرق في المعاصي، ومن أسباب الغفلة أيضا صحبة الغافلين وجلساء السوء. الله سبحانه وتعالى أسأل أن يوقظ قلوبنا من الغفلة، إنه ولي والقادر على ذلك. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على الحبيب المصطفى الكريم الداعي إلى جناته ورضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجهم واقتفى. أما بعد، أيها المسلمون، الغفلة لا ينفك عنها أحد إلا من رحم الله، وقليل ما هم، خصوصا مع كثرة الفتن والشهوات. وقد جعل الله لمن وقع في الغفلة علاجه، فمن علاجها أولا ذكر الله تعالى وقراءة القرآن، ومن علاج الغفلة حضور مجالس الذكر، ومن علاجها أيضا معرفة حقيقة الدنيا وأنها لا قيمة لها عند الله، ومن علاجها كذلك الإكثار من ذكر القبر والموت. وأخيرا، فصلوا وسلموا رحمكم الله على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، عملا بقوله جل من شأنه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. Godiya ta tabbata da Allah ma'abuci ni'imomin da kuma wanda ya kaga ji da kuma gani da ma iya magana wa dan annabi Adam. Hakikan duk wanda ya gode wa Allah subhanahu wataala, ba shakka Allah zai ƙara masa daga abin da yake wajen Allah subhanahu wataala na ni'imomi. Haka duk wanda ya kafirce wa ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa a rayuwa, to ba shakka kafirce wa ni'imar Allah tana auka mutun cikin musibu. Allah ya kare mu. Ina shaidawa tare da ku cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, baya da abokin tarayya. Shaida da take tsaritar da dukkanin mutum daga abin da ya shafi rabkana da ma kekashewar zuciya da wauta da kuma shakka da kuma bata. Ina shaidawa lalle shugaban halitta Annabi Muhammad bawan Allah ne, dan aikin Allah ne, tsira da amincin Allah da albarka ta Allah su tabbata a kansa da iyalansa baki ɗaya. Baka ya ƴan uwa na imani da aqida, ƴan uwa na musulunci, ina wa kaina da ku wasiya akan mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, domin jin tsoron Allah shi mafificin abun da mutum zai samu a wannan rayuwa. Da'a wa Allah subhanahu wataala shi ne mafi girman abun da za a danganta mutum da shi a wannan duniya. Ya ƴan uwa masu tarin albarka, hakika mafiya yawan mutane a wannan rayuwa suna gafala da yawa, suna rabkanuwa da yawa, suna manta dan mi Allah subhanahu wataala ya halicce su, mi suka zo yi wannan duniyar, mi ya kamata a ce sun gabatar wa rayuwarsu. Wasu daga cikin mutane ba za su falka ba daga wannan gafalar sai an tashi alkiyama. Ya ku bayun Allah, ba shakka lalle gafala, rabkanuwa wani rashin lafiya ne mai girma, kuma rashin lafiya ne wanda yake da hadari kware da gaske. Da wannan ne Alqur'ani mai girma ya zo yake tsoratarwa, yake muna hannunka mai sanda, yake ja muna kunne akan abun da ya shafi kad mu zamanto gafalallu, kad mu zamanto mun gafala a rayuwa har ma ta kai mu da manta abun da ya sanya Allah subhanahu wataala ya halice mu. Allah ya siffanta masu gafala game da abin da aka halicce su akai, wa'annan mutane ne wanda aka halicci wuta dan su, Allah ya kare mu. Ubangiji yana faɗa a cikin Alqur'ani mai girma, Allah yana cewa hakika musu Allah subhanahu wataala mun tswata mun shirya wa wutar jahannama mafiya yawan mutane da kuma aljannu. Dalili, Allah ya ce mun yi musu zukata amma ba sa fahimtar gaskiya da wa'annan zukatar. Allah ya ce mun sanya musu idanu ba sa ganin gaskiya da wannan idanun, sannan mun yi musu watan abin da ya shafi kunne ba sa sauraron gaskiya da wa'annan kunnen, balantana su yi aiki da abin da yake gaskiya. Sai Allah ya sifanta su ya ce wa'annan masu wa'annan sifar ka ce dai dabbobi ne ko kamar dai dabbobi ne. Sai Allah ce kai ku saurara, duk mai wannan ɗabi'ar jakin gidansa da ragon gidansa da tinkiyar gidansa ya fisa, watan ya fisa, ya fi tinkiyar gidansa bacewa. Allah ce wa'annan in kana neman gafalallu su ne mutane gafalallu, Allah ya kare mu. Ya mutun zai gane cewa ya gafala game da abin da Allah subhanahu wataala ya watan ya halicce sa dan shi a wannan rayuwa? Malamai suka ce daga cikin alamun cewa mutum ya gafala ya bi wannan rayuwa ta duniya, abu na farin shine mutum mai zamanto mai kasala wa aikin Allah subhanahu wataala. Duk abin da aka ce ibada ne wa Allah, mutum yana yin yauni wajen bayar da wannan abun, to alama ta cewa zuciyarka ta kamu da rashin lafiya na gafala, Allah ya kare mu. Kuma wannan sifa ta mutum yayi rauni ya gafala akan abin da ya shafi yayi kasala a lokacin da ya kamata yayi ibada, sifa ce ta munafikai, Allah ya kare mu. Duk wanda aka ce ga aikin Allah, ga wani abu da Allah ya jojabta ya dora wa iyan Annabi Adam, Allah ya ce ayi, idan ka ji sai ka wahala kana jin kasala wajen gabatar da wannan abun, to ba shakka dan uwa rashin lafiya na munafici ya shiga zuciyarka, Allah ya kare mu. Ubangi subhanahu wataala yana siffanta munafikai, yana gaya mana halin da ake gane munafikai. Allah ce tabbas munafikai suna yaudarar Allah subhanahu wataala, shi kuma Allah yana mayar musu da yaudarar da suke wa Allah subhanahu wataala. Allah ce idan suka tashi zuwa yin sallah, aka kira sallah, Allah ce qamu kusala, za su tashi cikin kasala kamar ransu baya so, abin ya zai musu kamar cilas dole, ba sa jin daɗin bautar Allah subhanahu wataala. Na daga cikin alamun cewa mutum ya gafala a wannan rayuwa shi da mutum ya dinga walakantar da abin da Allah ya haranta. Kana ganin abu kaza da kake yi wanda haramun ne, sai kana ganin wannan abun baya bai kai kafirci ba, tunda ba kafirci ba ne dan na yi ai ba wani laifi akai. Har ma mutum ya dinga tozartar da abin da Allah ya haranta. Ya san abu kaza haramun ne, amma yin wannan abun bai kai mutum zuwa ga kafirci, sai mutum ya dage yana aikata wannan abun, Allah ya kare mu. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, yana cewa daga cikin siffar masu imani, shi mai imani a kullun yana ganin zunubin da yake yi, sabon da yake wa Allah subhanahu wataala, kamar mutum ne yake kwance a ƙarƙashin wani dogon dutse, yana tsoron wannan dutsen ya fado a kansa. Ma'ana mutum mai imani, mutum da yake da imani a zuciyarsa, yake da lafiyar zuciya, a kullun idan yana saban Allah jin yake fa mutuwa tana iya riskarsa cikin wannan halin, sai ya falka ya daina wannan abin da yake aikatawa. Amma fajiri dan duniya, wanda duniya ce gabansa ba tunanin alkiyama, shi kuma duk abin da yake aiwatarwa na zinubi, na saban Allah subhanahu wataala, duk girman abun Ganin yake kamar kuje ne ya biya a fuskarsa yake buge sa, ba wani abu ba ne. Allah ya kare mu. Daga lokacin da mutum ya ga sabon Allah abu ne mai sauƙi akan sa, kuma baya da na sani akan yin sabon Allah, to alama ce ta cewa zuciyarka, dan uwa, ta samu matsala, kuma ka zaman to rabkanin ne game da abin da Allah ya turo ka akan sa. Ya ku bayin Allah, na daga cikin alamu da mutum yake gane cewa ya gafala shine mutum ya dinga son sabon Allah har ya dinga bayyanar da ita. Yau sabon Allah, idan muka lura a wannan ƙasashen namu ko a wannan garin namu, akwai sabon Allah da ba a jin tsoron gabatar da shi, ba a kunyar a yi shi a cikin fili, wai har ta kai ta ka saboda lalacewar al'ummar wannan zamani, wai karuwanci an daina kiransa da suna karuwanci, wai sana'a ce ta mai zaman kanta. Wannan wace irin lalacewa ce? Wannan alama ce ta gafala a rayuwa. Shaye-shaye ya zamanto abin da ba a kunyar yin sa, zinaci zina ta zamanto abin da ba a yin kunya, kuɗi da ruwa abu ne wanda ba a yin kunya. To yin wannan abun, dan uwa, mutun ya dinga fitar da sabon Allah a fili yana aiwatarwa, alama ta cewa ya gafala, ya rabkana akan abin da Allah subhanahu wataala watan ya aiko sa akai. Kuma wannan na nuna cewa mutum dan annabi Adam ya manta waye Allah subhanahu wataala, bai ma san waye Allah subhanahu wataala ba, kuma ya manta irin abin da Allah ya tanada na azaba da duk wanda bai yi abin da Allah ya halicce sa dan shi ba. Ya ku bayin Allah, wannan daga cikin kadan daga cikin alamun da ake gane cewa mutum ya gafala. Rabkana a cikin rayuwa abace wanda ba dan annabin Adam da zai tsira daga cikin wannan abun, sai dai wani zai gafala ne ƙwarai, kuma wani kuma zai hankalta bayin ya gafala. Malai suka ce daga cikin gafala, abin da ke jayo gafala, akwai dalilai wanda ke jayo mutum ya sa ya rabkana game da abin da Allah subhanahu wataala ya halice sa. Abu na fari, inji malamai suka ce, shine jahilci ga Allah, mutum ya jahilci waye Allah, rashin sanin waye mahalicinka. Mafiya yawan mutane ba ma karatu, ba mu san waye Allah subhanahu wataala ba. Dan uwa mai tarin albarka, ka tambaye kanka tsakaninka da Allah, kawo kanka adalci. A duk wuni Allah ya hore maka awa 24. A wannan awa 24, tsakaninka da Allah, minti nawa ka ware wa Allah subhanahu wataala, wanda ka bayar da wannan mintocin ne domin ka san mahalicin ka rayuwa? Awa nawa kake yi a kasuwa? Awa nawa muke sharewa a fadodi a zaune muna ta da bata amfani mu duniya da alkiyama? Awa nawa muke wajen kallon ƙwallo? Awa nawa muke wajen chatting a WhatsApp ko kuma TikTok muna bata lokaci? Awa nawa kake yi kuma a makaranta? Sai ka auna tsakaninka da Allah, mintin ka nawa a makaranta, mintin ka nawa a kasuwa, mintin ka nawa a fada, a wajen zaman maza mintin ka nawa? Ya kamata mu shiga cikin tetayin kawunan mu. Ba wani abu na addini da zai wakana ka yi sa kuma Allah ya karɓa matakar ba ka bisa ilimi ba. Duk abin da kake ganin kana yi, in dai a jahilci ne, Allah bai buƙatar wannan abun. Ya ka fal hadarul hadar, ɗan uwa, ya kamata mu lura mu falka cewa addinin Allah ba yadda za a yi a yi sa sai da karatu. Mu ji tsoron Allah, mu koma makaranta. Kowanne ya koma makaranta tafi kusa da gare sa, ka je ka san waye Allah subhanahu wataala. To rishin sanin Allah shi ke haddasa mutun ya gafala a rayuwa har ma ya manta bai kawo sa duniya. Na daga cikin abin da ke sanya ɗan annabi Adam ya gafala, dalilai na gafala a rayuwa, shine nutsa cikin sabon Allah. Mutum ya zamanto ya auri sabon Allah, ma'ana sabon Allah an bai yi ba baya ma jin daɗi. Akwai wanda in ba ya saba ma Allah ba, in ba yayi abin da Allah ya haranta ba, to baya samun sukuni da natsuwa a rayuwarsa. Wannan na ga cikin abin da ke sanya mutum ya gafala game da abin da Allah subhanahu wataala ya aiko sa akai. Na daga cikin alamun mutum ya gafala, asbab, dalilai na mutum ya gafala a rayuwa, shine mutum ya zamanto duk abokananka babu nagari. Ka zamanto kana abokanai da mutanen banza. Kawai in an tashi a tahiladin, a doki ƴan mata a biya da shisha, a je a zauna a sha giya, duk abin da ake, kuma a dawo. Magariba ce muku a can, ba magariba ba lisha'ikin, kuma wai da sunan musulmai, kuma da iyalinka da matarka a gida don cin amana. Wani ma sai an bar gari, sai an tafi inda ke da kwai ruwa, wai dan a hole a rayuwa. To ire-iren wa'annan abokanai na suna ga cikin abin da ke sanya mutum ya gafala, ya rabkana akan abin da Allah subhanahu wataala watan ya halice sa dan shi. Zama da mutanen banza yana cikin abin da ke sanya mutum ya lalace, ya zama to shi ma ya gafala. Da dama daga cikin mutane, wani bai shan taba, amma silar shan taban sa abokinsa ne. Ya shiga damuwa sai ya ce masa, idan karabe ai tana gudu damuwa. Wani da ya fara shaye-shaye dalilin abokanin shi ne, wani da ya fara sata dalilin abokin shi ne, wani bai taba yin zina ba a duniya, amma saboda yana da aboki mutunan banza, shi ya koya masa wannan sana'ar. Shi yasa annabin Allah ya karanta da mu cewa kowa ya lura wa zai yi abota da shi.
Domin abota tana tasiri tun daga duniya har alkiyama. Kuma duk wanda kuka yi abota akan sabon Allah, wallahi in har ba ku tuba ba aka je kiyama, kowa zai tsine ma juna. Zaka tsine ma abokinka, ya tsine maka, saboda ya dora ka ko kun dora juna akan tafarkin da ba na gaskiya ba. Saka ƴan uwa, mu dinga yin abokane nagartattu. Abokin da kaga baya kula da abin da ya shafi addini, a jayo su a jiki. Idan kaga baya kula kuma an yi, an yi, an yi, to ba dole ba ne sai ku tafi tare da shi. Nan kusa kusa a hadari ya malam yake cewa bai halitta, wala yahillu lahu suhbata fasiqin, bai halitta kai abota da fasiki, wala mujalasatu, ko mutun ya zauna da fasiki bi ghairi darura, ba wata darura. Amma wasu daga cikin mu zaga abokan su gaba ɗaya fasikai ne, ba ɗaya na doka. In an jo sallah ma aka zo aka tarar da an kare sallah a masallaci, ba wanda zai iya shiga gaba ya ba da sallah, sai dai kowa ya ta garin su. Wannan abin kunya ne gare ku, a ce duk abokananka ba wanda ya ba da sallah, wallahi kun ji kunya. Amma da an zo iskanci ne za a yi, sabon Allah ne, shedanci ne, to kowa ya shafa muku lahiya. Wannan musiba ce. Allah subhanahu wataala ya kare mu, kuma Allah ya falkar da zukatan mu, ya kare mu daga fala. Godiya ta tabbata da Allah ubangijin tahlikai, tsira da amincin Allah su tabbata akan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya, wanda yake kira zuwa ga aljannar Allah subhanahu wataala da ma samun yarda ta Allah subhanahu wataala. Ya ku bayin Allah, hakikan mu san cewa ita wannan gafalar ba wanda zai rabu da ta sai wanda Allah subhanahu wataala ya kare sa. Akwai hanyoyi da Allah subhanahu wataala ya sanya muna, manzon Allah ya karantar da mu akan duk wanda ya samu rashin lafiya na gafala, yake manta abin da Allah ya turo sa yi a duniya, to akwai hanyar da zai bi domin ya samu maganin warakar sa. Domin a rayuwa ba wani rashin lafiya da Allah ya sanya face sai da Allah ya sanya masa magani. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Duk wani rashin lafiya, rashin lafiya na zuciya ne, na ruhi ne, na gangar jiki ne, Allah ya sanya masa magani. To gafala ma, musamman ma a wannan zamanin da muke cikin, zamani na fitintinu, zamani na shahawa, zamanin ababen da sabon Allah ya yawaita, ababe sun yawaita a wannan al'ummar, to akwai hanyar da mutum zai bi ya kare kansa, ko kuma in ya afka cike magance wannan rashin lafiyar. Hanya ta fari, inji malamai, shine yawaita ambaton Allah subhanahu wataala. Ka dinga tuna cewa kai bawa ne na Allah, Allah ne ya halice ka. In Allah ya ga dama a yanzu da kake rayuwa, sai Allah ya zara rayuwa, kuma duk duniya ba abin da za a yi, kuma ba abin da zai tsayawa dan kai ka tafi. Wallahi ka sa wannan akan ka cewa kai bawa ne na Allah, halitta ce ta Allah. In Allah ya zara rayuwarka, ba abin da za a tsira, kuma ba abin da za a fasa, bal ma sai da a kirkiro sabon wasu ababe a rayuwa. Kuma ka dinga karanta Alqur'ani. Yawaita karatun Alqur'ani yana sanya mutun ya falka, domin Alqur'ani waraka ce. Manzo Allah ke cewa na bar muku maganin waraka rashin lafiya guda biyu, na bar muku magani guda biyu wanda yana maganin rashin lafiya. Annabin Allah ya ce alqur'anu wal asal. Na bar muku Qur'ani, duk rashin lafiya da kake fama da shi, annabin Allah ya ce je karanta Alqur'ani mai girma. Waraka ta bi, manzo Allah ce ka dinga riƙa shan zuma, tana magani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Alqur'ani yana magance rashin lafiya, musamman ma rashin lafiya na zuciya. Abu na gaba, 'yan uwa, daga cikin abin da ke magance gafala a rayuwa shine halartar inda ake karatu, inda ake wa'azi. Kaka zauna kai a tsarin rayuwarka gaba ɗaya baka zuwa wajen wa'azi. Asan musamman ma mutawa muna da wannan aqida, karatu ba mu damu da shi ba, amma kadi ba aka ce kokowa, aka ce balo, aka ce ana wani meeting, zaga al'umma suna taruwa, amma Alqur'ani sai na Allah. Garin nan majalisai da ake karatu ba sa kilgwa, wasu masallaci, wasu wurin ba baka san da su ba wallahi. Amma abun haushi da takeici, ka zo ka iske ƙwararrun mutane suke zuwa suna saurari. Amma idan aka ce maka gashi ana wani abu na ƙwallo ko na kokowa ko na wani bata lokaci, kwanan ake Coupe d'Afrique, kaga yadda mutane suke taruwa, kamar ka ce biyan su ake yi, kamar ka ce lada Allah zai ba su. Sun manta cewa wannan lokacin abin tambaya ne Allah zai tambaye su. Mutun ya zo ya bata awa bi kana kattan kalkata arnawa wanda ba alkhairi cikin abin da suke yi. Ka zo ka bata lokacinka da banza, kuma ka je ka mutu Allah ya tambaye ka akan wannan. Kuma wanda zai zo ya bata lokacin wajen kallon wannan ƙwallon ba, in ka tambaye shi, wallahi a rayuwa ta sai yayi wata guda bai je masallaci saurari Alqur'ani ba. Ya kamata mu dinga waƙa wannan mu wa'azi, ba sai an yi mana, mu dinga wa kanmu wa'azi. Ka wa kanka wa'azi yafi a maka wa'azi, dan uwa mai tarin albarka. Daga cikin abin da ke sa mutun ya warka daga rashin lafiya na gafala shine halartar inda ake ambatan Allah subhanahu wataala. Amfanin zuwa inda ake ambatan Allah, Allah yana turo mala'iku a duk inda ake karatu.
Allah yana turo mala'iku na musamman su kewaye wannan al'ummar, kuma albarkar Allah ta sabka, kuma natsuwa ta sabka. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa mala'iku, duk wanda ke na an gafarta masa. Ga yamin hadisi ko da mawdu'i na ƙarya da ya ce in ka zo kallon ƙwallo za a gafarta maka. In ka je wajen karatu ka zauna, kai ko da biyawa kai baka ba da niyya ba, in ka zo ka zauna, Allah zai ce an gafarta maka. Allah ya datar da mu. Abu na gaba, 'yan uwa, daga cikin maganin abun da ke warkar da gafala a rayuwa shine mutum ya kamata ka san mecece duniya, ka san haƙiƙanin duniya. Ita fa duniyan ba ta daure wa dan Annabi Adam. Duk da kake ganin kana cikin jin daɗi, kana cikin walwala da ni'ima, gabanin kai ka zo duniyar an fi wanda sun fi ka jin daɗin, sun fi ka walwalar. Qurayshawa Allah yake ba su labarin mutanen baya, irin abin da Allah ya ba su na dukiya da arziki. Allah ya ce ma balagu mi ishara ma atainahum, abin da muka baku bai kai a raba dukiyar su 1 cikin 10 ba. Allah ce bai kai 1 cikin 10 na dukiyar su ba. Abinda muka baiwa mutanen baya, Allah ce dukiyar a tattara bai kai 1 cikin 10 dukiyar abin da muka baku ba. Amma duk da haka nan sun bi Allah subhanahu wataala. To ka san ita wannan duniyar ba ta dawwama. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا، ولكنها تفنى ويفنى نعيمها وتبقى المعاصي والذنوب كما هي. Da duniyar tana dawwamuwa wa dan Annabi Adam, da manzo Allah ya rayu. Amma tunda annabin Allah ya tafi, kowa tafiya zashi wallahi. To ya kamata ka gano gaskiyar duniyar, yau ko gobe ko yanzu ko an jima ko gobe zaka tafi. Kuma tafiyar da in ta zo ba a shawara da kai, ba a tambayar ka, ba a gai maka, ba a cewa ka gyara. Shi ya kamata ka falka, ka san me yasa Allah ya turo ka duniyar. Mun zo ne duka dalili guda da mu bauta wa Allah. To abin da Allah ya turo ka dan shi kana yi? Shi ya kamata kowa ya tambaye kansa wannan tambayar. Kuma kasance wannan duniyar ba ta da wata kima a wajen Allah. Wallahi Allah bai ɗauki duniya wata tsiya ba. Wannan duniyar gaba ɗaya Allah bai ɗauke ta wata tsiya ba. Ji abin da manzon Allah ya ce, da a ce duniya ta kai furfuken sauro kima da daraja a wajen Allah, duka duniyar da abin da ke cikinta, da Allah ya ɗauke ta kamar daraja ta fuffuken sauro, manzon Allah ce wallahi da ba wani kafiri da zai sha abun sha a duniya. Amma Allah bai ɗauki duniya wata tsiya ba, mu muke ganin ta wata tsiya. Kuma wallahi ko ta kai ka ne ko kuma ka kai ta. To yi ƙoƙari ya zamanto kana cikin su ka more zaman su na rayuwar duniya. Abu na ƙarshe, 'yan uwa, daga cikin abin da ke sa mutum ya magance gafala a rayuwa shine yawaita ambatan mutuwa. Ka dinga tunanin mutuwa, kuma ka dinga ziyartar kaburra. Ka zo ka ga mutun nan, ga dan uwanka nan, ya fi ka karatu, ya fi ka ilimi, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka duk abin da kake takama da shi, amma gashi nan an kawo an rufe an aje, kuma ba abin da yawa Allah. To kai barin da Allah ya barka dan dai kawai ka ji ka bar da jin daɗin duniyar ne? A'a, Allah ya sa ku kai sa ne dan ya zamanto wa'azi gare ka, kai ma gobe kai za a kai. To ka shirya tafiyar? To in baka shirya ba, yi ƙoƙari ka shirya. To Allah subhanahu wataala ya ba mu damar shiryawa. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Ɗan uwa, ya kamata mu falka, rayuwar nan takaitata ce, rayuwar nan takaitata ce, ba abin da ke dawoma a duniya. Ya kamata mu falka mu san me yasa Allah ya turo mu a duniya. Ko wannan mu ya kamata ya iya nasa ƙoƙari a wannan rayuwar. Wallahi in kai wa Allah, Allah ya san kai. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda yawa Allah, ya taimaka wa addinin Allah, taimaka wa addinin Allah, kai abin da Allah ya ce kai, shikenan ka kare. Allah ya ce shi kuma Allah zai sauwake maka tafarkin Allah subhanahu wataala. Hanyar da'a, aikin alkhairi, ba sai ka Allah zai sanya maka a zuciya kaje kana shawa, kuma Allah ya taimake ka kai. Sai kuma Allah ya ce Allah yana taimakon masu kyautatawa. To Allah ka sanya mu cikin su. Allah ka gafarta mana kurakuran mu. A ƙarshe, ya ku bayin Allah, mu yi salati gun shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki da fadar Allah da Allah yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati da taslimi gun shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, mu salati gun shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana a'da'a dinik وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها.
أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا ولسانا ذاكيا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا، وعملا متقبلا. اللهم آمنا في دولتنا، اللهم آمنا في دولتنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقنا وهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد دولتنا بسوء فرد كيده في نحره. اللهم من أرادنا وأراد نيجر بسوء فرد كيده في نحره. اللهم دمر أعداءنا أعدائك، اللهم دمر أعداءنا وأعدائك. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، ووفقنا وهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.